Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To, kamar yacce kuke kallonta, wannan ita ce tumfafiya. Eh, wannan ita ce tumfafiya kuma tana da matuƙar amfani ga lafiya. Hakika wannan shine furenta. Eh, wannan shine furen tumfafiya kamar yacce kuke kallonsa. Eh, kamar yacce kuke kallonsa, wannan shine furen tumfafiya. To, shi wannan furen kamar yacce kuke kallonsa, ana tsinkar shi wannan furen da ɗan yawansa. Bayan an tsinke shi, sai a samo fararen goro guda bakwai a haɗa a dake su tare. To, abin da ake yi kullum da safe kafin ka ci abinci, ana so a zuba a ruwa a sha. A yi kamar kwana 7 ana haka. Ga duk mutumin da yake neman ɗaukaka a harkokinsa, bi iznillahi za ka samu ɗaukaka a harkokinka, kuma za ka samu manyan kwastomomi wanda za su dinga zuwa suna siyan kayanka a ko'ina suke. Sannan wanda ba shi da sana'a ya dinga shansa tsawon kwana 7 ko 9 tare da zuma. Da iznillahi za a samu sana'a mai ƙarfi kuma za a samu jari. Sannan kamar yacce kuke kallonsa, wannan furen tumfafiya ne ga duk mutumin da yake son dafa'i da tsari daga sharrin kunama ko maciji. Yakan iya samun shi wannan fure na tumfafiya kamar yacce kuke kallonsa, a ɗebo shi sai a samu namijin goro guda bakwai a haɗa a dake su. Bi iznillahi a dinga zuba su a ruwa ana sha ko a dinga sha da nono tsawon kwana 7 ko kwana 9. Bi iznillahi ko kunama ko maciji ba za su iya saran mutum ba. Kuma dafa'i ne daga sharrin mutum da aljan bi iznillahi. Sannan ina wanda yake neman farin jini? Eh, duk mutumin da yake neman farin jini ko yake so ya mallaki wani, ana samo shi wannan furen tumfafiya, a samo wanda ya buɗe baki. Eh, sai a same shi guda bakwai. Bayan ka same shi guda bakwai, sai ka haɗa da namijin goro kana da farin da goro fari, sai ka dinga taunawa. Bi iznillahi duk wanda kake so ka je wajensa, to in sha Allahu za ka mallake shi. Sannan wanda yake so ya yi rufin baki, ɗaurin baki, ana samo shi wannan wanda bai buɗe baki ba. Shi ma guda bakwai a tauna. Eh, a tauna shi tare da goro. Bi iznillahi za a samu ɓangaren rufin baki. To, wannan yana da fa'idodi da yawa, wannan kaɗan kenan daga ciki, za mu ƙara kawo muku wasu fa'idodinsa. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, a shiya ga 'yan uwa su amfana.